يفيض القلب إيمانا ويا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau muna 26 ga watan 3 rata 2022, wanda kuma ike rana ta zama Asabar. A yau muna tare da malamai guda biyu, da gwani Dr. Mudathir Adam, wanda a darasi na farko wanda na nuna muku littafin risala ta ƙira'ar Hamza da mai da hankali ga ruwayar Khalaf, wanda na gaya muku cewa Dr. Mudathir shine ya duba littafin ya yi bitarsa. To muna tare da shi yau a wannan shiri. Gwani Dr. Yahuza, saboda waɗansu dalilai bai samu zuwa ba wannan darasi na biyu. To kuma har ila akwai ɗan uwanmu kuma abokinmu Sharif Gwani Nura Ahmad, muna tare da shi yau. Gwani ko kuma gwanaye, barkanku da zuwa. To kamar yadda ya gabata a darasin da muka yi na farko, akwai abu ɗaya da nake so mu gyara, shine ishmam ga wajen Khallad. Na farko ne yake masa ishmami, wato azzirat, domin mai shaɗiya yana cewa bi haithu ata wasada zayan ashimaha lada khalafin wa shimim li khalladi lawwala. Na farko ne ba na biyu ba. To kuma abu na biyu da nake so mu yi dangane da darasi na farko shine ba mu maganar hukuncin isti'aza ga Imam Hamza ba. To kamar yadda kuka sani, dukkan makaranta sukan yi isti'aza in za su fara karatu. To amma saɓani ya zo tsakanin malamai, ita isti'aza ɗinnan za a yi ta a bayyane ko a ɓoye? To ga waɗansu malamai waɗanda suka ɗauki baitin da mai Shaɗibiya ya yi ya zama na ramzi ne, inda yake cewa wa ikhfa'uhu faslun abahu wa atuna, sun ɗauki fa'un da kuma alhamza ɗin su zama ramzi ga shi Imam Hamza da kuma Imam Nafi'u. Kamar yadda kuka sani, Imam Nafi'u ramzinsa a Shatibiya shine wannan alif da rawuyansa biyu, shi sa aka samu abaja da Kalunu da Warshi. To in aka ɗauki wannan fa'un ta zama ramzi, to wannan ya nuna cewa Imam Hamza yana ɓoye isti'aza a farkon karatu. To an samu cewa Khalaf ya rawaito daga Sulaim cewa shi Hamza ya kasance yana bayyana isti'aza a cikin Fatiha ne kawai, banda nan kuma ɓoye ta ike yi. To wannan abu da za a samu wannan a cikin Alwafi na Abul Fatah Alƙadi. To haka kuma Khallad shi kuma ya rawaito cewa Hamza yana baiwa mai karatu zaɓi, ko ya bayyana ta ko ya ɓoye ta. To isti'aza ɗin nan, kamar yadda aka sani, menene hukuncinta in za a bayyana ta? Za a haɗe ta da Basmala, kuma mai hukuncin haɗewa da a farkon sura? To, kamar da yadda kowa ya sani, wannan rabe-rabe ya kasu kashi huɗu. Ko dai na farko a karanta kowanne daban-daban. To, a hudun nan ɗaya kishiyar ɗaya ne, ɗaya ma kishiyar ɗaya ne. Ko a rarraba su, to kishiyar shine a haɗe su gaba ɗaya. A raguwar guda biyun kuma shine a isti'aza kawai. In an yi isti'aza, to kuma sai a yi basmala da farkon sura. To, me kishiyar wannan? Kishiyar wannan shine a haɗe isti'aza da basmala, to kuma sai a fara farkon sura. To, wannan a taƙaice bayanin da za mu yi kenan game da isti'aza. Banda wannan kuma, a wancan darasi mun yi bayanin ishmam. To amma kamar yadda yake a wannan littafi na Risala, mun ɗauko ɗaya ɓangaren da dukkansu su ne masu kuma su azdaku, inda dalun ya zo a bayan sadi. To, mun yi wannan bayanin, kuma haka alaihim, ilaihim da ladaihim duk mun yi bayani, kuma mun kawo wurare guda bakwai da ladaihim kawai ta ke a Alƙur'ani da yake ba su da yawa. To, yau alhamdulillah za mu ci gaba. Gwana Zainab Tanimu ta karanta mana a wancan darasi da muka yi na farko zuwa farkon surar Baƙara. To, a farkon wannan sura mun ga cewa ta fara da alif lam mim. To, a nan ya kamata a yi mutane bayani game da hukuncin madda. A wancan mun faɗa cewa madda mun fasila ce wadda take ta zo tsakanin kalmomi guda biyu, ko muttasila wadda take a cikin kalma guda ɗaya. To, shi Imam Hamza kamar Warshi ne, yana cika ta harka shida. To, me hukuncin wannan na alif lam mim? To, nan ba shi da saɓani da dukkan ƙura'u. A wannan madda lazim dole ne a ja lam da mim ɗin harka shida. A gwani zai ƙara mana bayani dangane da wannan. Yana da kyau a sani cewa wannan ita ce ka'idar da take ta yin madda. Mai Shaɗibiya yana cewa wa mudda lahu indal fawatihi mushbi'an. Saboda haka duk waɗannan wanda ake kiransu na alfawatihi ɗin nan, su alif lam ra, alif lam mim sad, ga su nan alif lam mim ra, dukkansu dai haka ƙa'ida take, sai an ja su a harka shida. To, banda wannan, abu na gaba kuma da za mu lura shine shi alif ɗin ba zancen yin madda alif. Kamar yadda kowa ya sani, makaranta da yawa ko kuma marubuta da yawa sun yi bayani, domin mai Shaɗibiya ma yana cewa wa ma fi alifin min harfin maddin fayun bala, ba a jinsa. Wannan ita ce a ƙa'ida. To, abu na biyu shine ta karanta wa bil akhirati hum, ta yi ɗan tsayawa takaitacciya ba tare da an saki numfashi ba, ba kamar tsayawa da aka saba da ji ba wanda yake harka kamar biyu. Wannan tsayawa ce 'yar ƙanƙanuwa, sannan ba tare da an saki a numfashi ba. To, wannan Hamza ya kaɗaita Da yin wannan saktu ɗin, kamar inda mai Shaɗibi ake cewa: wa an hamzatin fil waqfi khulfun wa indahu rawa khalafun fil wasli saktan muqallala. Wato shi farko dai mun san Hafsu baya yin abin da ake kira wannan saktu ɗin. To amma shi Khalaf in ya zo, in zai wuce, zai yi abin da ake kira saktu, wa bil akhirati hum, kamar yadda kuka ji ta yi. To sannan kuma idan zai tsaya, to yana da fuska biyu: ko dai ya yi abin da waɗanda suka san Warshi a kira naƙalu, domin Imam Warshi ya kaɗaita da wannan abu da ake kira naƙalu. Gwani zai mana bayanin me ake nufi da naƙalu. To a nan in zaka ce wa bilahira, wato ba za a ji alhamza ɗin ba, an mata an naƙalo ta, don da Hausa ma za a yi amfani da wannan kalmar. Amma shi Khallad idan zai wuce yana da fuska biyu: ko ya bar sakatu ɗin, in zai wuce yana iya barin, misali ka ce zai iya cewa wabil akhirati ba tare da ya yi sakatu ba, kuma yana da fuskar yi ɗin. To banda wannan sai yu'minun da bi mu'minin. Imam Hamza yana yin abin da ake kira ibdali, wato hamza akan alhamza yana da sharaɗi guda huɗu. Yana yi wa hamza tashili, amma tashili a nan abu huɗu yake nufi. In an ce tashili, kada mutum ya ɗauka tashili yadda Warshi kawai yake yi. Ya kira shi tashili, amma abu huɗu ne. Na ɗaya, yana yin ibdali. Na biyu, yana yin tashili yadda aka san shi kamar yadda Warshi yake yi. Na uku, yana shafa alhamza ɗin. Na huɗu kuma yana canja ta mai da ita wani sauti ko ta haukan wani harafi. So ko ya shafe ta, ko ya canja ta, ko ya ma'ana tashili, ko ya harf, ko ya ibdali, ko ya naƙalu. So waɗannan su ne a fuskokin. To mai Shaɗibiya yana cewa: fa abdilhu anhu harfa maddin musakkanan wa min qablihi tahriku qad tanazzala. Saboda haka a irin waɗannan wurare yana yin ibdali. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da wahala wajen fahimtar wato ƙira'ar Hamza. Alhamza ɗin nan ita ce ginshiƙin bambancinsa da makaranta da yawa. Kamar inda mutum ya ɗauki Warshi, shi ma galibi in ka ji dai wani abu ya zo, ko lin ce ko badal ce, dukka dai, ko jan munfasila da mutasila, duk dai abu ne da ya shafi canji ga yadda aka saba sanin ka'ida akan alhamza. To saboda haka a nan sai karanta shi yuminun, zai mai da wawun ya zama sakin, sannan kuma ba za a ji hamza ba. Kamar yadda muke faɗa kullum, har abada duk mai karatun ƙira'ar Hamza, to kada a ji in ya tsaya a ji alama alhamza. To wannan ita ce ka'idarsa. To wannan ma mai yiwuwa gwani zai mana bayani a kai. Sai kuma ta karanta bima Unzil, unzila. Wannan ita ce madda munfasila, ta ja ta harka shida. Dama mun yi bayani a kai. Hafsu yana karantawa da tawassu, amma Hamza yana karanta shi da harka shida. To sai kuma huda. To wannan kalma huda, idan za a wuce hudan lil misali, to ba za a yi imala ba. Amma idan za a tsaya a kanta, to Hamza yana yi mata imala, kamar yadda mai shaɗi yake cewa wa Hamzatu amun wal Kisa'i ba'dahu amala zawatil ya'i. Wato da shi da Kisa'i duk zawatil ya'i suna mata, suna yin imala a wurin. To banda wannan kuma kalmar alaihum ta shigo. To tunda ta karanta shi da alaihum, dama mun yi bayani cewa mai shaɗi ya ce alaihim ilaihim hamzatun waladaihimu jami'an bi dhammil ha'i waqafan wa mausila. Ko za a tsaya ko za a wuce a kan wannan kalma, Hamza ha'un din ya mata dhamma. Waɗanda yake sun shiga cikin ƙira'a 10 za su ga cewa ya yi tarayya a nan wajen karanta wannan da Imam Yaqub. Wato ɗaya daga cikin abubuwan da za a lura shine da alaihim da ilaihim da ladaihim diya ta biyo ha'un ɗin. Wannan shine ɗaya daga cikin dalilan da Imam Yaqub shi ba ma a waɗannan ba, fihinna fihunna zai karanta. In dai ya ta biyo ha'un a wajensa, haka zai yi. Har ma akwai waɗanda ya ɗin ma bata biyo ba, amma za ka ga ya sa su ya yi musu, ya yi wa ha'un bamma. To tunda ba wannan muke ba dai, a nuna mutane cewa kamar wannan tana ɗaya daga ciki. To haka in kuka duba da alaihim da ilaihim da ladaihim duk ya ta biyo su. To bayan wannan, abu na gaba da za mu duba shine ta karanta zaidahum, zaida. A nan ta yi wa alif ɗin da yake ciki imala. To a nan ina son ce Imam Hamza ya kaɗaita da yi wa harufa ko kuma kalmomi kai guda 10, guda tara shi ya kaɗaita da su. Amma a guda tara ɗin nan akwai wanda suka yi tarayya da Ibn Zakwan, akwai kuma Balrana da za mu faɗa da yi tarayya da Kisa'i da Shu'uba. To waɗannan kalmomi suna nan a cikin baitin da shi mai Shaɗibiya ya kawo mana kuma ya mana bayaninsa. Sannan kuma ya ce wa haƙa wa zagu ja'a sha'a wa za da fuz. To abinda wannan baiti yake mana bayani shine akwai kalma zagat a cikin Alkur'ani guda biyu. To ya keɓe su, ba za ka yi musu imala ba. Waɗannan kalmomi, ɗaya ta zo a cikin Suratul Ahzab, wa idh zagatil absaru, ko? Sannan kuma ɗayar tana cikin Sad, am zagat anhumul absar. To kaga waɗannan biyu baye musu. To don haka ya fara keɓe su, duk da dai gashi suna kan wazanin da yake magana, to amma ya keɓe su, ba za ka yi musu ba. To bayan haka kuma idan ya zama harafin ne da yake ruba'iyyan, wato ka samu kamar harfa guda huɗu kenan a cikinsa, ba za ka yi masa ba. Je a za ka yi, amma fa ja a hal makadu ba za ka yi masa ba. Haka kuma falamma zagu a zaga, to shi ma ba za ka yi masa ba. To kaga saboda me ya ka maka ga hujja, dukkan su ruba'iyyan ne.
To waɗannan kalmomi guda tara da Imam Hamza ya keɓe su, ga misalansu. Waƙad kheba manif tare zai karanta. Sannan kuma khafu khafu alaihum falyattaqullaha wal yaqulu Qawlan sadida cikin suratul Nisa'i.
sadida.
Taba fankihu ma teba lakum, ma teba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' cikin Nisa. Sai kuma baqat, ba biqat alaihumul ardu. To kaga in zai tsaya zai ce biqat alaihumul ardu, alaihumul ard. Zai wannan zai naƙalu da al'ard, alaihim zai masa damma, sannan kuma biqat zai masa imala. Sai kuma haƙa, wa heqa bihim ma kanu bihi yastahzun, haka zai masa imala. Zagu, falamma zaigu azaga Allahu qulubahum. Sannan sai kuma ja'a, laqad ja'akum rasulun, sai shi'a illa ma sha Allah. To kuma sai zada, wanda shine gashi ta karanta shi, kuma can cikin Bakara ɗin ma za ka samu wani wa zadahum bastatan fil ilmi wal jism.
bastatan Zid.
To wannan shine bayanin waɗannan. To kusan mun zo a ƙarshen abubuwan da za mu iya bayani a ciki. Mun yi magana azabun alim, sai sufaha, as-sufaha. A nan wannan wato tsayawa akan irin wannan yana da fuskoki da dama. Mun san shi Hafsu yana karanta da hamza da alhamza, ko zai tsaya ko zai wuce. Amma Hamza in zai tsaya yana da fuskoki guda uku. Na ɗaya zai yi ibdali. Ibdalin nan kuma zai yi shi da kasuru ko da tawassut ko da mad. Na biyu zai yi shi, zai tashilinsa, ya yi shi da raun tare da raun ɗin kuma ko ya a kasuru ko ya ishba, ya cika. To kun ga an samu fuska biyar. To gwani zai mana bayani.
Wataƙila ba za mu gan shi a baitin Shaɗibiya ba, domin shi Shaɗibi shafa in yanfasil fal qasra badirhu taliban idza alifun aw ya'uha ba'da kasratin aw al wawu an alhamdi laka alhamda tuwila, laka alhamda tuwila. Sai ce fa in yanfasil fal qasra badirhu taliban bi khulfihima yarwika darran wa mufdala. Kaga nan duk bai bayanin sa hamza suwar shi ba. To amma malamai sai suka samu jawabi, suka ce tula liwarshin wa hamzatin, tula liwarshin wa hamzatin wa wusta lil baqin. Wato ana tsawaitawa harka shida ga Warshi da Hamza, amma sauran kuma tawassuli ake musu. Wa bil akhirati kama shay kun ko shay an. To a wajen shay'an mai almansub wanda yake mai wasali sama, wato mai faɗo fata kenan. To nan gaba ɗayan sun za su tsaya a kai suna da fuska biyu, ko si naƙalu. Me naƙalu ma? Kamar dama ana cewa ya kamata a bayanin naƙalu. Naƙalu shine a samu wato ɗauri ya zo kafin hamza, sawan wannan ɗaurin a kalma biyu ne ko kuma a kalma ɗaya ne. To sai a ɗauko wannan wasalin hamza sai a dawo da shi inda wannan ɗauri yake, sai a shafe hamza, sai a shafe kuma wannan ɗaurin. Kamar man amana, kaga mana mana, ka ɗauko wasalin waccan hamza Ka dawo da shi kan nun, sannan ka shafe ɗaurin da yake kan nun, kuma ka shafe wancan hamza, sai zama mana mana. To haka ma nan shay'an, in hamza zai tsaya a kai zai ce shaya. Kaga ya ɗauko wasalin hamzar ya dawo da shi kan inda ɗauri yake na shai, sai zama shaya, sai zama an shafe hamzar. Wannan shi ake kira naqlu harakatil hamzi ila sakini qablahu. To hamza yana da wata fuska akan shay'an mai faɗuwa fata, shine wato ya masa idgami, sai ce shayya.
Masha Allah.
اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان، برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين، آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصل اللهم وسلم وأنعم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا.